Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci. Ga takaitattun labarai da suka shafi ƙasar Iran daga jiya zuwa yau. Rahotanni sun nuna cewa rikici tsakanin Amurka da Iran ya sake ɗaukar sabon salo bayan da sojojin ruwan Amurka suka dakatar da wani jirgin ruwa na Iran a mashigar ruwan Hormuz. Iran ta bayyana wannan mataki a matsayin take haƙƙi, tana mai cewa hakan na iya jawo ƙarin tashin hankali a yankin. A nata ɓangaren, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce an ɗauki wannan matakin ne saboda jirgin bai bi umarni ba. A wani ɓangare kuma, ana cikin fargaba kan makomar yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin guda biyu wadda ke dab da ƙarewa. Shugaban ƙasar Iran kuwa, Masoud Pezeshkian, ya bayyana cewa ƙasarsa na son zaman lafiya, amma har yanzu tana da shakku kan yadda Amurka ke tafiyar da al'amura. Wannan yasa ake tunanin tattaunawar da ake ƙoƙarin farfaɗo da ita na iya fuskantar matsaloli. Haka kuma ana sa ran muhimmiyar tattaunawa tsakanin Iran da Amurka za ta gudana a Pakistan, amma har yanzu Iran bata tabbatar da halarta ba. Wasu majiyoyi sun nuna cewa Iran na duba yiwuwar shiga, amma tana ganin wasu sharuɗa da aka gindaya sun yi tsauri da yawa. Rikicin da ya fara yin tasiri a harkokin tattalin arzikin duniya, musamman a ɓangaren man fetur, ganin cewa mashigar ruwan Hormuz na daga cikin muhimman hanyoyin da ake bi wajen jigilar man fetur. Wasu jiragen ruwa sun fara sauya hanya saboda tsoron yiwuwar tashin hankali a yankin. A ƙarshe, ana ci gaba da jin gargaɗi ga ɓangarorin Amurka cewa za ta ɗauki mataki mai tsauri idan har ba a samu daidaito ba. Wannan na ƙara nuna cewa idan tattaunawar ta gaza, akwai yiwuwar rikici ya ƙara tsananta cikin ƙanƙanin lokaci. Halin da ake ciki na ci gaba da kasancewa cikin rashin tabbas, yayin da idon duniya ke kan abin da zai biyo baya a wannan rikici. Mun gode da sauraron mu.